Ilaihi. A taƙaice zan ƙara maganar da na buɗa jiya, saboda waɗansu sun yi tambayoyi akan maganganun da na yi, masu comments da tambayoyi. Ina son ka su fahimci abin da na yi magana a kai, kuma zan sake magana a kai, zan ƙara buɗawa. In suka sake, zan ƙara buɗawa. Ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce da suke ɗaga darajar mutane, ba mutane ne ke ɗaga darajanta ba. Ba yi wani waliyi kamar Shehu Ahmad Tijjani ba. Ba yi wani waliyi kamar Shehu Ahmad Tijjani ba, radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya yi waliyai daban-daban daban-daban, an samu tafawukinsu da abin da ya zo daga me Shehu Tijjani ya zo da shi. Sannan ba za a yi wani waliyi kuma kamar Shehu Ibrahim ba, shine hatimul hatamaini. Wannan an cika, domin babu wanda zai zo da wata faida kuma bayan faidan Shehu Ibrahim. Zai zo ne a cikin faida, ba zai zo da wata faida wanda Shehu Ibrahim bai zo da ita ba. Saboda haka duk matsayin da Allah ya bashi, almajirin Shehu Ibrahim ne, in dai a cikin wannan ɗariƙar ta Tijjaniya ce. Balle kuma babu wata ɗariƙa da za a zo ta ɗora wannan ɗin ta zamo tana sama da wannan ɗin. Ba a yi haka ba, tsarin ba kenan. Allah ya riga ya yanke hukuncinsa, ya yi. Ma'ana, kamar yadda Allah zai iya yin kamar Annabi Muhammadu, amma ba zai yi ba. Ba ijazi ba ne, ba kuma an shigar ma Allah ba ne, amma akwai ƙa'idodi da Allah yake nunawa, yake kawowa. Jiya maganan da na yi, wasu suna ta maganganu daban, sai na fahimci ma da yawan mutane ma ba su fahimci mai ɗariƙan Tijjaniyan ba. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo ta'aziyyan Shehu Tijjani Zangon Bare Bari 1970. Kalman da ya ce, "Alhamdulillahi, Abdullahi Bayero, wanda ya yi dalilin zuwan Shehu Ibrahim Nigeria, bai ƙari Tijjaniya da komai ba, Tijjaniya ce ta ƙarar da shi. Bai ƙari Tijjaniya da komai ba, Tijjaniya ce ta ƙarar da shi." Ya ce Shoman Tijjani Zangon Bare Bari, Allah ya musu rahama, bai ƙari Tijjaniya da komai ba, Tijjaniya ce ta ƙarar da shi. Ya ce ga ɗan uwanku wanda yake muku magana shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Ya ce ga ni nan Abdul Fakiri, ni ma zan koma ga Allah, ban ƙarar da ku, ban ƙarar da Tijjaniya da komai ba, Tijjaniya ce ta ƙarar da ni. Ku lura da abin da nake nufi da abin da na faɗa, kuma shine zan sake a gane. Ɗariƙan Tijjaniya hurriya ce tsantsa. Shi yasa Shehu da ke cewa man Arafa ni Arafa ni wahadi. Gidan Halifa Sunusi, jiha na nasba, Halifa Sunusi nasban gidansa ya kai da inda ya kai. Kakanninsa ne suka yi dalilin zuwan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ɗahiru gidansa ya kai, ya yi aiki wa ɗariƙa irin yadda ya kai, amma dukkansu ɗariƙa ce take bin su bashi, ba su suke bin ɗariƙa bashi ba. Domin ai akwai irinsu da ba su yi aiki a cikin ɗariƙan ba, akwai wanda ya kai irin matsayinsu? Babu. Saboda haka zunzurutun aikinsu ne kai su wancan, ko kuma ɗariƙar ce ta ɗauke su ta kai su. Saboda haka shi yasa na ce Halifa Sunusi ba magana ba ne na nasba, a'a, ɗariƙar Tijjaniya ce ita take naɗa wanda take so ta sa shi ya zama ma'aikacinta.
Ɗariƙa ce ita take naɗa wanda take so ta sa shi ya yi mata aiki. Ba shi ne yake naɗa kansa don ya yi aiki ya ce dole sai an sa shi a waje kaza ba, ba haka ba ne. Kenan inaya rabbaniya kenan ko? Saboda haka ɗariƙan tana nan ko ba ta nan? Saboda haka har goben jibin gata in ka tsaya a cikin ɗariƙan ka mata aiki, to in ɗariƙar ta ga dama za ta cilla ka ta mai da kai wani guri. Me ya rage mana? Bi, ba hasada ba. Abin da ya rage mana kenan, mu bi, ba mu yi hasada da abin ba. Shine masu tambaya suke ta tambaya, ake ce musu abin suna fahimtar ɗariƙan ma kuwa da abin da ɗariƙan ke ciki. Ɗariƙa ba gado ba ne, ba gado ba ne. Ɗariƙa ba gado ba ne. Babanka shehi ne, baban babanka shehi ne, to baka lura wani lokaci in kana gadaran haka ne, to babanka misali kakanka ya gada, ko kuma a wajen kakanka ya samu, ba haka ba ne. Saboda haka ɗariƙa tana nan a kujeran take. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ba da ƙa'idan ka kiyaye kowanne, ka ba shi haƙƙinsa, ka ba shi darajarsa. Babu wani ɗan ɗariƙa da yake banza, babu shi, babu. Wannan shi ne. Amma wanda na faɗa in bai fahimta ba kuma ya sake tambaya, zan fito masa da wasu abubuwan kuma ya ƙara ganewa insha Allah. Ɗariƙar tana nan a kujeran da take, kuma kullum ita take naɗa wanda take so. In ta naɗa wanda yake so, ko ɗanka ne ta naɗa shi, to shikenan kawai ka bi shi, shikenan. Amma ka tsaya duk wani abu a ɗariƙan Tijjaniya, istighfari, salati, la ilaha illallah, wannan ita ce ɗariƙa. Sannan ka zo ka buɗa ta ne tana matsayin lazimin safe, lazimin la'asar, wazifa, zikirin juma'a, su ne ɗariƙa. Duk wani abu a cikin ɗariƙan Tijjaniya ana koro mutane ne a sanya su su gane har su zo gurin. Amma wannan shine mablaga, ita ce kuma gaya, ita ce, ita ce. Kuma muka duba wasiyan da Shehu Ibrahim ya bawa ɗansa Shehu Abdullahi, zai ga me ya faɗa masa: ba a gado na dan kai jini na ne, ba a gado na dan kai almajiri na ne. Aikin nan dai ita ake ɗauka da wannan aikin. Ai Allah ma ya ce i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna ne. Wannan na tsaya a nan, kuma wayanda ya kai gaba duk abin da mutum ya gane, Sunusi ya cancanta a ɓangaren iyayensa, amma ba iyayensa ne suka ɗaga shi akan wannan kujerar ba, ɗariƙa ce. Alhaji Ibrahim ya cancanta a ɓangaren iyayensa, ba iyayensa ne suka ɗaga shi ba, ɗariƙa ce, ɗariƙa ce. Saboda haka wani ma zai zo ya yi wani aikin, shi ma ɗariƙan ta ɗaga shi kuma ba gida ba ne, a'a, aikin ne. Kuma wannan ba aikin iyayensu ba ne, aikin iyayensu wani abu ne daban, an san darajarsu. A'a, gwargwadon aikinka gwargwadon yadda Allah zai yi mu'amala da kai. Tare da ana cin nasara, mutum yana samun albarkacin iyaye, wannan duk mun san wannan. Walladin tabahum zuratun bi imanin alhaqna bihi wa ma allatnahum min amalihi min shay'in. Akwai wa inna ba shi muke magana ba. Ɗariƙan Tijjaniya tana tafiya ne akan wannan abin da na faɗa, ɗariƙar mecece. Wannan shine na tsaya, zan ci gaba da karatu insha Allah. In an sake za a ji ƙarin bayani a gaba. Mu je gidan Shehu Tijjanin a fito da duk abubuwan da yake gudana a gani. Shin shi ne matafiyarmu ko kuma ana neman me yasa duk wanda ka gan shi ya shiga ɗariƙa, saƙallahu rizqa ne ilaihi, arziki ne aka koro maka, shine kawai. Duk wanda ya gan shi a cikin ɗariƙa yana tsammanin ƙarfinsa ne ko dabararsa ne ko babansa ne, inaya ce rabbaniya kawai, inaya ce. Kai kuma ɗariƙa me yasa aka kira ta ɗariƙatin shukuri? Godiya ne wa Allah, saboda kuna da yawa wanda ba su gane ba, wasu ma suke yakanta, kai kuma Allah ya sa ka gane har aka shiga daga ciki. Shine Allah ka taimake mu.
Muna babin salis fi ta'zimi.